Tarayyar Najeriya ta bayar da umarnin mayar da shalkwatar hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya daga birnin Abuja zuwa jihar Legas. Kotun Ƙoli ta tabbatar da nasarar Gwamna Inuwa Yahaya na jam'iyyar APC a matsayin gwamnan jihar Gombe. A ɓangaren labaran ƙetare, za ku yi cewar Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaida Amurka cewa bai amince da kafa ƙasar Falastinawa ba. A ɓangaren labaran wasanni kuwa, za ku yi cewar Steven Gerrard ya sanya hannu a yarjejeniyar ci gaba da jan ragamar ƙungiyar Al-Ittifaq ta Saudiya. To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja, tare da ni Yahaya Hassan Iyatawa. Yanzu kuma ga labarun dalla dalla. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayar da umarnin mayar da shalkwatar hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa FAAN daga birnin Abuja zuwa jihar Legas. Hakan na ɗauke ne a cikin wata takarda da aka rubuta ranar 15 ga watan Janairu da aka aikawa babbar darakta ta hukumar kula da sufurin jiragen sama Olubunmi Kuku, wadda ke cewa ministan sufurin jiragen sama da ci gaban jiragen sama Festus Keyamo ya bayar da umarnin a mayar da hedkwatar kula da wato sufurin jiragen sama ta Najeriya FAAN daga Abuja zuwa jihar Lagos. A baya dai gwamnatin tarayya ta sanar da mayar da wasu muhimman sassan babban bankin tarayyar Najeriya CBN da ke birnin Abuja zuwa jihar Lagos. Da yake sanar da makomar, babban bankin tarayyar Najeriya ya bayyana cewar tsarin aikin ya mayar da hankali ne kan kyawawan amfani da harabar babban bankin. Kotun Ƙoli ta tabbatar da nasarar Gwamna Inuwa Yahaya na jam'iyyar APC a matsayin gwamnan jihar Gombe. Wato a ranar Juma'a ne kotun ƙolin ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar jam'iyyar PDP Jibrin Barde ya shigar na ƙalubalantar zaɓen Gwamna Inuwa Yahaya. A hukuncin bai ɗaya da kwamitin alkalai ya yanke, kotun ƙolin wato ta bayyana cewar ƙarar ba ta da inganci. A wani labarin kuma, kotun ƙoli ta yi watsi da ƙarar da Mr Ladi Adebutu na jam'iyyar PDP ya shigar don ƙalubalantar nasarar Gwamna Dapo Abiodun na jihar Ogun. Hukuncin kotun ƙolin na nufin Dapo Abiodun ne halastaccen gwamnan jihar ta Ogun. Adebutu ya yi ikirari zaɓen da ya baiwa Gwamna Abiodun nasara bai cika dokokin zaɓe ba, sannan ba shi da cikakken ba su da ƙuri'u mafi rinjaye. Sai dai kotun ƙolin wato a zamanta na yau Juma'a ta kori ƙarar saboda rashin cancanta tare da tabbatar da nasarar Gwamna Abiodun. Hukuncin ya zo ne ɗan kwanaki bayan kotun ƙoli ta bayyana cewar za ta sanar da ranar raba gardama a ƙarar. Ɗan takarar na PDP dai ya yi rashin nasara a kotun ɗaukaka ƙara da kuma ta ƙararrakin zaɓe. Kotun Ƙoli ta ayyana Abdullahi Sule na jam'iyyar APC a matsayin halastaccen gwamnan jihar Nasarawa. Kotun dai ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP David Ombugadu ya shigar, inda yake kalubalantar nasarar Abdullahi Sule. Kwamitin alkalai ya yanke hukuncin bai ɗaya inda ya kori ƙarar saboda rashin cancanta. Idan ba a manta ba dai, a ranar 2 ga watan Oktoba ne kotun ƙararrakin zaɓe ta Lafiya ta soke nasarar Gwamna Sule tare da ayyana David Ombugadu a matsayin wanda ya yi nasara. Daga baya kuma Gwamna Sule na jam'iyyar APC suka garzaya zuwa kotu domin kalubalantar hukuncin kotun ƙararrakin zaɓen. Kotun ɗaukar ƙara a hukuncin da ta yanke ranar 23 ga watan Nuwamba ta soke hukuncin farko, inda kuma ta bayyana cewar Abdullahi Sule ne halastaccen gwamnan jihar ta Nasarawa. An shawarci masu riƙe da sarautun gargajiya da su kasance masu haƙuri da tsayawa akan gaskiya da adalci. Alhaji Awal Turaki shi ya faɗa haka wato a wurin naɗin sabon mai unguwar Dinyaja Rumde na yankin Ghana a birnin Jalingo, babban birnin jihar Taraba da ke arewa maso gabashin ƙasar nan. Wakilinmu na jihar Taraba Bashir Adamu ya halarci wurin naɗin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Da yake jawabi, Turakin Muri Alhaji Auwal Turaki ya ce shugabanci daga Allah ne da yake ba duk wanda ya so, a saboda haka shugabanni su sani amana al'umma ne Allah ya ɗaura musu.
Mulki daga Allah ne, yakan ba duk wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ka haifi ɗa, ba za ka yi sarki ba, sai ga yaron ya dawo sarki. To haka Allah yake kayansa. Ku yi believing Allah ne ya ɗora shi haka. Abinda nake so da shi, ya zamanto mai haƙuri, mai tausayi, mai kazar-kazar akan aikin al'umma, don yanzu an ƙara ma ɗawainiya ne na al'umma. Da daga kai sai gidanka, yanzu kuma anguwa ne gaba ɗaya a kanka. So ka kasance mai kuma taimaka al'umma, mai faɗan gaskiya, mai tsayawa kan adalci. Abin da ya fi karfinka, akwai hukumomi suna nan wanda suke gaba da kai.
A ta tradition, a ta gwamnati, ka yi ƙoƙari ka yi reporting. Ba za ka zauna a matsayinka kai mai anguwa ka yi cross leg, ka yi ta yanke shari'a, watakila baka sani ba kana kuskure. Ya kamata gwamnati ne tana nan, in dagaci ne kai gudu ka kawo masa, in shi kuma ya fi ƙarfinsa ya kai gaba da shi. To wannan shine, in kana tafiya a haka, to za gan Allah da za ka samu ba za ka sha kunya. Na biyu kuma, ka tabbata mai anguwan nan ba a biya. You must, za ka tashi, ban sani ba ko kai civil servant. So za ka tsaya ka nemi abin da za ka yi, ba za ka dogara da mai anguwa ba, don mai anguwa yana gaba ku da wani abu na allowance. So dai abu ka tashi ka nemi abin da za ka yi don ka fidda kanka kunya.
A nashi ɓangaren, maji daɗin Muri, Mustapha Abubakar, jaddada mahimmancin haɗin kai ya yi a tsakanin al'umma.
Allah ya haɗa kanku. Ni na san Bafulatani da Mume abu ɗaya suke yi. Gaskiyar magana, kuma na ga kun ba shi haɗin kai da goyon baya. Don haka kai mai anguwa, abin da nake so in gaya ma shine ka haɗa kan anguwanka. Kai musu adalci. Idan kai musu adalci, Allah ne zai biya ka. Don haka ka riƙe da wanda yake da musulmi da Kirista da mai bin dodo, duka naka ne, kada ka yi bambanci. Ka riƙe su tsakaninka da Allah. Shugabanci yana da wuya. Za ka ji maganganu da yawa wanda za a faɗa ce a'a kaza kaza kaza, to ka bi ka yi bincike. In an ce maka wane ya yi abu kaza, ka yi bincike. Kuma ka riƙe amana. Amanan mutane ne aka baka, Allah ya baka, kuma za a tambaye ka. Idan ya yi kuskure, yana tafiya ba daidai ba, ku kira shi ku gaya masa. Kada ku ce don shi mai anguwa ku ce za ku ji tsoronsa ko wani abu. Allah kuma ya bashi ikon yin adalci.
A jawabin shi na maraba, mai masaukin baƙi Dagaci Gana, Mustapha Adamu Gana, addu'a ya yi ga sabon mai anguwan.
Yanzu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya taya shi riko. Kuma riga an gama ma dukkan nasihan da ya kamata a yi. In mun tashi koma gida, Allah mai da kowa gida lafiya.
Shi kuwa shugaban masu anguwannin Jalingo, Ahmad Aliyu Umar Zimbo, jaddada nuna goyon bayansu ya yi bisa naɗin sabon mai anguwan Dinyaja na Rumde, Mustapha Nyaze.
Abin da ya sa na zo nan, na zo ne in faɗa mishi cewa na zo a madadin masu unguwanni gabaki ɗaya. Unanimously, da yardansu da yawunsu zai dawo mai anguwa.
A ƙarshe, mai anguwan Dinyaja na Rumde, Mustapha Nyaze, godiya ya yi bisa naɗin da aka yi masa tare da addu'an samun nasarar jagoranci bisa adalci. Daga Jalingo, Bashir Adamu, Kaftan TV.
Bayan nasarar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya samu a kotun koli ta Najeriya bisa tabbatar da shi a matsayin gwamnan jihar ta Kano, gwamnan ya bayyana cewar jihar Kano na buƙatar sabuwar alƙiblar jagoranci da jihar ta gaza samu tun dawowar mulkin demokuraɗiyya a shekarar 1999. Gwamna Abba Kabir Yusuf na buƙatar asasawa da kuma gudanar da jagoran da zai tabbatar da zaman lafiya da ci gaba da bunƙasar tattalin arziki na jihar Kano ta hanyar ɗinke baraka a jihar. Gwamnan jihar ta Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sha alwashin samar da sauyi na gari a tsawon wa'adin mulkin shi. A wani mataki na ci gaba da yaƙi da matsalar tsaro a jihar Zamfara, gwamnan jihar Dauda Lawal ya rattafa hannu kan dokar ta haramtawa sarakunan gargajiya a faɗin jihar baiwa masu haƙar ma'adinai lasisi. Dauda Lawal ya ba da wannan umarnin ne yayin taron majalisar zartarwa na jihar da ya gudana a fadar gwamnatin jihar da ke birnin Gusau. Mai magana da yawan gwamnan jihar, Suleiman Bala Idris, shi ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce an ba da wannan umarni domin daƙile matsalar 'yan fashin daji da ke ciwo jihar tuwo a kwarya. A cewar sa, dokar ta haramta ba da wasikar izini kowace iri ga ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni ko hukumomi masu haƙar ma'adanai a jihar ta Zamfara. Dangane da tsadar hatsi a kasuwanni a garin Faiko da ke jihar Neja, 'yan kasuwar doya sun bayyana cewar har kawo yanzu farashin doya bai karu ba, kamar yadda wani ɗan kasuwar doya, Malam Ismaila Bawa, ya shaidawa manema labarai. Wakilin a jihar Neja, Abubakar Umar Galma, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Dangane da ƙalubale da ake fuskanta na hauhawar farashin kayayyakin abinci, ɗaya daga cikin masu sana'an doya, Alhaji Ismaila Bawa, ya bayyana cewa kawo yanzu nan shi bai ga tsadan doya ba a cikin garin Faiko, dubi da cewa kuwa duk inda aka zaga ga doya. Sai dai ƙalubale da ake fuskanta shine na zamani da ya zama jarabta ga kowa da kowa.
Tsadan doya a yau dai kan ni gaskiya na ga saukin doya.
Saboda doya ya sauka kasuwa sosai, ba ma kaɗan ba, kuma masaya kuma gaskiya suna ƙoƙari. Magana tsadan doya ne dai magana ne da tun da yake an riga an saba, ana cikin wani yanayi ne na lokaci da Allah ya kawo. Wannan kuma mun bar ma Allah, jarabta ne, saboda ba doya kaɗai ba ne, komai da zaka saya yanzu yana da tsada.
A nasa tsokacin kuwa, Malam Isyaku Nukuci ya yi nuni da cewa doya yanzu na sai dai a ce alhamdulillahi, kuma akwai buƙatar a ƙara ƙaimi don ganin cewa an samu wadatar abinci yadda ya kamata.
Shine kowa a duk wanda ya shiga kasuwan Paiko ba ma sai an ce ya koma gona ba. Domin kowa ya san albarkacin da aka samu a gona, musamman ma doya. Domin duk wani manomin da bai da doya, to ka san bai kaman bai noma ne. So ina kira dukan kowane jama'a a bar a rage noman hatsi mu koma ga doya. Ita ce doya shine za ta biya mana buƙata ga inda muke so.
Daga ƙarshe, Malam Ismaila Bawa ya ƙara nuni da cewa doya dai a wannan lokacin sai dai a ce alhamdulillahi, ko masaya na bakin ƙoƙarin su wurin tabbatar da cewa suna zuwa saya.
Allah dai, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara jawo mana kwastomomi ma fiye da wannan kwastomin da muka samu a yau. Saboda wanda suka zo suka siya doya a wannan satin da satin da ya wuce, idan za su je su haɗa shi da wani kasuwa, za ga akwai bambanci farashi tsakanin na Paiko da na wancan kasuwa, sannan kuma kyan doya na Paiko kuma ya fi kowane kasuwa.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa daga Minna.
Darajar naira na ci gaba da shan kashi a kasuwannin bayan fage, inda yanzu ake sayar da kowace dala akan naira 1355, kamar yadda bincike ya tabbatar. Wannan dai baya rasa nasaba da irin matsin tattalin arziki da talauci da al'ummar ƙasar ke ciki. Wannan kuwa na zuwa ne bayan da Babban Bankin Najeriya ya karɓi dala biliyan 3 da miliyan 25 daga bankin saye da sayarwa na Afirka da nufin farfado da kimar dalar. Idan ba a manta ba dai, a watan Disambar da ya gabata zuwa farkon watan da muke ciki, an sayar da dalar kan naira 1170 zuwa 1200 a wasu sassan ƙasar. Matsin da nairar ke sha na zuwa ne daidai lokacin da mahukunta a ƙasar ke cewa sun ɗauki matakan da suka dace don kawar da ƙarshen matsalar. A yammacin jiya zuwa dare an riƙa sayar da dalar akan naira 1350 zuwa 1355 a Abuja da Lagos. Kotun Koli ta tabbatar da hukuncin kotun kararrakin zaɓe da ta ɗaukaka ƙara da ya ayyana Sheriff Oborevwori a matsayin halittaccen gwamnan jihar Delta. Kotun Kolin ta yi fatali da karar da ɗan takarar jam'iyyar APC Ovie Omo-Agege ya ɗaukaka, inda yake kalubalantar nasarar gwamnan jihar. Kotun ta bayyana cewa mai karar ya gaza tabbatar da hujjojinsa na yin aringizon ƙuri'u da kuma saba dokokin zaɓe. Tun da farko dai kotun kararrakin zaɓe da kotun ɗaukaka ƙara sun tabbatar da nasarar gwamna Sheriff Oborevwori, inda suka yi fatali da karar da Ovie Omo Agege na jam'iyyar APC ya shigar. Kotun Kolin ta kuma yi watsi da karar da ɗan takarar jam'iyyar SDP ya shigar, inda shi ma yake kalubalantar nasarar gwamna Oborevwori. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon fashewar nakiya da ta auku a birnin Ibadan, babban birnin jihar Oyo, a ranar Talata 16 ga watan Janairu ya karu zuwa biyar, in ji gwamnatin jihar. An lalata gidaje da dama sakamakon fashewar wadda ta kai tsawon kilomita 14. A daren jiya, gwamnan jihar Seyi Makinde, yayin da yake bayar da ƙarin haske a gidan talabijin na Channels, ya ce an samu rahoton mutuwar mutane biyu, inda ya kara da cewa wani wanda abin ya shafa shi ma ya mutu a asibiti. Sai dai a wani sabon rahoto da aka fitar a ranar Alhamis, mai ba gwamnan shawara na musamman kan harkokin tsaro Fatai Owoseni ya ce an sake gano wasu gawarwaki biyu. Har yanzu ana ci gaba da aikin ceto. Ya zuwa jiya an samu waɗanda suka samu raunuka uku, amma da safiyar an samu labari daga jami'an tsaro da ke tallafa tawagar likitoci cewa an sake gano wasu gawawwaki biyu. Babban limamin masallacin Bosso Estate da ke cikin garin Minna, babban birnin jihar Neja, Sheikh Umar Faruk Abdallah, ya yi kira ga matasa da su rungumi sana'o'i a maimakon bibiyar 'yan siyasa da matasan ke yi a halin yanzu. Daga jihar Neja, wakilinmu Abubakar Umar Galma na ɗauke da cikakken rahoton.
Babban limamin masallacin Bosso Estate da ke cikin garin Minna, yankin jihar Niger, Sheikh Umar Faruk Abdallah, ya yi kira ga matasa da a rungumi sana'ar noma a matsayin sana'a a rayuwa, domin ita ne kaɗai take ci gaba a kodayaushe.
Jawo hankalin juna akan sana'a, domin zaman banza ya yawaita tsakanin matasa.
Kuma ga hanyoyi na especially don a yi complementing effort ɗin Mr. Governor a kan hanya da Allah ya a ƙasa, albarkacin ƙasa da Allah ya bamu a jihar Niger. Muna da ƙasa mai faɗi mafi ko'ina a Najeriya, sannan kuma Allah ya yi mana albarkacin ruwa. Gwamna ya tsaya ya ce wannan abin da ya sa gaba yanzu, kowa ya koma sana'ar gona a Najeriya, a jihar Niger. Kuma mun lura gona sana'ar annabawa ne. Don haka me zai hana matasanmu da malamanmu kowa mu koma a rungumi noman nan? Maimakon matashi sai ya je ya yi karatu, ya dawo, ya riƙe certificate, yana yawo da shekara 10, ya bi nan, ya bi can, ya bi can, yana neman aiki, kuma ga aiki nan kusa.
Sheikh Umar Faruk Abdallah ya sake kira ga matasa da aikin gwamnati a waɗannan lokutan sun karanta, kuma sana'a ce wacce ba ta ɗaurewa a rayuwa.
A gwamnati take ba, a noman arziki yake. Ko a Hausa tana cewa noma tushen arziki. Kuma iyaye mu sun kashe mana kuɗi ne mu yi karatu ba don dole dole a yi aikin gwamnati ba, don ka samu kana da ilimi, ya zama kana da wayewa, kana da thakafa. Dalilin karatun kenan, ba wai don kai aikin gwamnati ba. Ana iya noman, in Allah ya kawo aiki daga baya sai a ɗauka, amma arziki dai ba a gwamnati yake ba. Bai takaita arziki, wanda duk ya zauna cewa gwamnati ya dogara kan shi, ka takaita arzikinka kenan, sai kwana 30 za ka samu. Kuma Allah ya ce haka ba, ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, ya ce fantashiru fil ardi wabtagu min fadli. Saboda haka ku watsu a bayan ƙasa don ku nemo arziki daga Allah ta kowace daga wurare daban-daban.
Sheikh Umar Faruk Abdallah ya sake gargaɗin matasa da a daina zaman kashe wando domin bai da amfani a rayuwa.
Don Allah su daina zaman majalisa, su daina zaman kashe wando, da waɗanda suka je suka yi karatun digiri na farko da digiri na biyu har da na uku, a rungumi sana'a, a je a yi sana'a daban-daban, a nemi arziki daga wurin Allah. Zama a yi ta jira cewa lalle sai na zauna a ofis, ina kiransu da sunan Allah, lokacin da za mu daina haka ya kawo, don Allah su bari.
Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa.
Akalla mutum biyu aka tabbatar an kashe, sannan aka ƙone gidaje sama da 70 a wani rikicin kabilanci da ya barke a jihar Kogi. Rikicin ya barke ne tsakanin kabilar Otopo Ojile da Ochi Ibadan a karamar hukumar Afa da ke jihar ta Kogi. Rikicin ya samo asali ne lokacin da wasu mazauna garin Ochi Ibadan suka kashe wani mutum ɗan kabilar Otopo Ojile wanda ke hanyarsa ta dawowa daga jihar Legas zuwa Otopo Ojile. Lamarin ya fusata wasu matasan kabilar Otopo Ojile, inda suka kai wa kabilar Ochi Ibadan harin ramuwar gayya tare da ƙone gidaje da kadarorin miliyoyin nerori. Dan majalisa da ke wakiltar mazaɓar Amfa, Aku Salawal, ya tabbatar da faruwar lamarin yayin zaman majalisar dokoki ta jihar. Hukumar kiyaye hadura ta ƙasa FRSC ta tabbatar da mutuwar mutum 10 yayin da wasu 12 suka samu raunuka a wani hatsarin mota da ya ritsa da su a hanyar Ringim zuwa Dutse da ke karamar hukumar Ringim ta jihar Jigawa. Kakakin hukumar Ibrahim Yahya ne ya tabbatarwa manema labarai da hakan. Ibrahim Yahya ya ce hatsarin ya faru ne tsakanin wata mota kirar Volkswagen Golf da wata mota kirar Toyota a ƙauyen Gidan Garke da misalin ƙarfe 12:30 na ranar Alhamis. Ibrahim Yahaya ya bayyana cewar hatsarin ya auku ne lokacin da motocin biyu ke ɗauke da fasinjoji 22 suka yi karo da juna sakamakon gudun wuce kima da suke yi. Kakakin ya ce jami'an hukumar sun kai waɗanda abin ya shafa zuwa babban asibitin Ringim. A cewar sa, jami'an ba su iya tantance lambobin motocin biyu ba saboda sun ƙone kurmus. Uku daga cikin manyan 'yan adawa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun buƙaci jama'a su kwarara akan tituna don gudanar da gagarumar zanga-zanga adawa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar wanda ya baiwa shugaba Felix Tshisekedi nasara a karo na biyu. 'Yan adawar na zargin Tshisekedi na da hannu a tafka magudin zaɓe, wato bisa goyon hukumar zaɓe ta ƙasar. Dalilin kenan da ya sanya su fatali da sakamakon zaɓen. Ana sa ran dai gobe Asabar za a gudanar da bikin rantsar da shugaban, kuma a goben ne 'yan adawar ke fatan jama'a za su gudanar da gagarumar zanga-zanga a kan titunan ƙasar. Felix Tshisekedi ya samu nasara da kaso 73 cikin 100 na yawan ƙuri'un da aka kada, yayin da abokan takararsa irin su Moise Katumbi da ya zo na biyu da kaso 18 da kuma Martin Fayulu da ya zo na uku da kaso 5 da kuma Anzili Bembe wato da ya samu kaso 1 tak ke ganin zaɓen san bashi da inganci. Asusun bada lamuni na duniya ya amince da baiwa ƙasar Kenya dala miliyan 941 don taimaka mata wajen farfado da darajar kuɗin ƙasar da take lalacewa. Kenya na cikin ƙasashen Afirka da ke fama da matsalar tattalin arziki, cikinsu kuwa har da lalacewar darajar kuɗin ƙasar da tsadar rayuwa da kuma bakin talauci da ke shaƙewa jama'a wuya. A cikin wata sanarwa da bankin bada lamunin ya fitar, ya ce Kenya na cikin tsananin buƙatar wannan tallafi, don haka an amince da bata wannan tallafi, sai dai za a fara da bata dala miliyan 623.5 kafin daga bisani a cika masa sauran. Kawo yanzu dai IMF na bin asusun bashin dala biliyan 2 da miliyan 600. Bankin bada lamuni na duniya mai shalkwata Amurka ya bayyana cewa yana hasashen tattalin arzikin Kenya wato zai karu da kaso 5 a bana, rage kan kaso 5.1 da aka samu a shekarar bara. Ma'aikatar lafiya ta jihar Adamawa ta rufe cibiyoyin koyar da kiwon lafiya da suke aiki ba bisa ka'ida ba a faɗin jihar. Ma'aikatar ta soma wannan atisayen na rufe duk kwalejin da baya bisa ka'ida a babban birnin jihar, inda ta rufe kwaleji biyu a Yola ta Kudu da kuma shidda a Yola ta Arewa. Cibiyoyin da wannan atisayen ya shafa sun hada da Fatahur Haraman College of Health Science and Technology da College of Health Technology a Mashakur da kuma International Academy Yola da School of Health Technology Kazaure, sai Sabana Model College of Health Science and Technology. Sauran sun hada da Jimeta Central College of Health and Technology da kuma School of Health Technology ta Nafan da Nafan College of Health Science and Technology. Sannan a hankali hanyar kutsawa Libya zuwa Turai na ci gaba da zama mai hadari, inda har wasu ke yi mata lakabi da hanyar kiyama, la'akari da yadda mutane ke mutuwa kowace rana. Amma duk da haka ana samun karuwar masu sha'awar bin ta zuwa Sifaniya ko kuma Italiya. Hanyar na cikin fitattun hanyoyin da 'yan Afirka ke bi wajen tsallakewa zuwa Turai, yayin da wasu ke bacewa bat a tsakiyar teku. Masu irin wannan tafiya kan ɗauki kasadar amfani da ƙananan jiragen ruwa da nufin tsallakawa ba tare da kayan kariya ba. Ko a farkon makon nan dai irin haka ta faru, jirgi guda ɗauke da bakin haure ya yi fatan dabo kan tekun Mediterranean Sea. To sai dai kuma mahukunta sun sanar da gano jirgin da ke ɗauke da mutane 126, kuma kafataninsu ba su da cikakkiyar lafiya, inda suke fama da ƙarancin ruwa a jikinsu saboda tsantsar gajiya. Koriya ta Arewa ta bayyana cewar ta yi gwajin makamin nukiliyar ta na ƙarƙashin ruwa a matsayin martani ga atisayen da Amurka da Koriya ta Kudu da Japan suka yi a makon nan, kamar yadda kafofin yada labaran ƙasar suka rawaito. Babu wata shaida da ke nuna gwaje-gwajen da aka gudanar a baya. Koriya ta Kudu ta ce an wuce gona da iri a bayanin da Koriya ta Arewa ta yi game da ƙarfin jiragen marasa matuƙa. Japan ta ki cewa komi kan rahotannin na yau Juma'a. A baya dai Koriya ta Arewa ta yi ikirarin gwada makamin nukiliyar ta na Hell 5-23. A ranar Lahadin da ta gabata ne ta yi ikirarin tura wani sabon makami mai linzami. A ranar Juma'a Koriya ta Arewa ta ce ta tunzura ne ta hanyar atisayen haɗin gwiwa da Washington da Seoul da kuma Tokyo suka yi, wato don gudanar da atisaye na musamman. Gan yadda ƙasashen Rasha da China ke ci gaba da samun sabbin kawaye a nahiyar Afirka da kuma inganta dangantakarsu, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai ziyara wasu ƙasashen da ke nahiyar guda huɗu a makon gobe domin tattaunawa da shugabanninsu. Mai magana da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Matthew Miller ya bayyana cewar daga ranar Litinin mai zuwa Blinken zai ziyarci ƙasashen Najeriya da Cote d'Ivoire da Angola da kuma Cape Verde, wadda ita ce za ta zama ziyararsa ta farko a kan harkokin Afirka a cikin watanni 10 da suka gabata. Miller ya ce yayin wannan ziyarar Blinken zai tattauna batutuwa da suka shafi tattalin arziki da haɗin kan tsaro da kare haƙƙin bil'adama da kuma inganta harkokin demokuraɗiyya da kuma amfani da doka da oda. A ziyarar da ya kai ta ƙarshe a yankin kudu da Sahara, Blinken ya zama wani babban jami'in gwamnatin Amurka mafi girma da ya ziyarci jamhuriyar Nijar domin tallafawa demokuraɗiyya. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaida wa Amurka cewa yana adawa da kafa ƙasar Falasɗinawa da zarar Aka dawo, wato da zarar aka kawo ƙarshen rikicin Gaza. A wani taron manema labarai, Mr Netanyahu ya sha alwashin ci gaba da kai hare-hare a Gaza har sai an samu cikakkiyar nasarar lalata ƙungiyar Hamas da kuma kwato sauran mutanen da Isra'ila ta yi garkuwa da su. Ya ƙara da cewa hakan zai iya ɗaukar watanni masu yawa. Kimanin Falasɗina 26,000 ne dai aka kashe a cewar ma'aikatar lafiya ta Hamas, kuma kashi 85 cikin 100 na al'ummar Zirin Gaza sun rasa matsugunansu. Isra'ila na fuskantar matsin lamba na ganin ta tsagaita kai hare-hare tare da shiga tattaunawa mai ma'ana domin kawo ƙarshen yaƙin. Kawan Isra'ila, ciki har da Amurka da kuma da yawa daga cikin abokan hamayyarta, sun buƙaci a farfado da matsayar kafa ƙasashe biyu inda za a samu ƙasar Falasɗinawa wadda za ta yi makwabtaka da Isra'ila. To yanzu kuma sai labarin wasanni. Steven Gerrard ya sanya hannu a yarjejeniyar ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Ettifaq ta Saudiya, inda zai ci gaba tare da su har zuwa shekarar 2027. A kakar wasan da ta wuce ne tsohon kocin Aston Villa ya koma jagorantar tawagar wadda ke murza leda a gasar Saudi Pro League. A yanzu haka dai Al-Ettifaq ita ce ta takwas a kan teburin gasar ƙwallon ƙasar, a yanda Al-Hilal wadda ke saman teburi ta baiwa Al-Ettifaq tazarar maki 28. Wannan sanarwa na zuwa ne bayan dan wasan ƙwallon kafa na Ingila wanda ke wasa a Ettifaq, Jordan Henderson, ya koma ƙungiyar Ajax ta Netherlands. Gerrard na daga cikin masu horar da 'yan ƙwallo da suka fi karfar albashi a duniya, inda yake samun fam miliyan 15 a duk shekara. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na son aiwatar da garan bawul a ƙoƙarin inganta tsaron, wato tsaron bayanta, matakin da ke nuna dan wasan Harry Maguire na ƙasar Ingila mai shekara 30 da Victor Lindelof na Sweden mai shekara 29 za su iya barin ƙungiyar idan aka samu tayi mai gwabi da a kansu. Ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta gabatar da tayin fam miliyan 30 akan dan wasan Fluminense mai shekara 22 da ke buga tsakiya. Ƙungiyar ta bayyana cewa tuni ta daidaita tsakaninta da matashin dan wasan na ƙasar Brazil. Mai horar da 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, Ruben Amorim, ya bayyana cewa dole ne Chelsea ta amince da yarjejeniyar biyan euro miliyan 100, wato na sakin dan wasa a cikin tsarin ka'idojin daidaitawa da dan wasan Sweden mai shekara 25 Victor Gyökeres, muddin suna son ciniki ya daidaita. Ita ma'ana ta ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham na cikin ƙungiyoyin da ke farautar 'yan wasan tsakiya na Manchester City Kalvin Phillips, kuma ƙungiyar na fatan nasara a rige-rigen sayan dan wasan, wato a rige-rigen sayan dan wasan mai shekara 28 daga Ingila. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid da Barcelona na cikin ƙungiyoyin da ke farautar dan wasan tsakiya a Ingila Kalvin Phillips daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a mako mai zuwa. Dan wasan mai shekara 28 zai yanke hukunci kan makomarsa. Newcastle United na farautar dan wasan tsakiya daga Turai, inda yanzu haka take ba da fifiko kan Phillips domin ganin ta shawo kan dan wasan da ya lallaba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta rage masa buri a kansa. Ƙungiyar ta kuma aiki wakilanta su kalli takaledar dan wasan Atalanta Ederson a karawar da aka rarrasa Frosinone da ci 5-0. Sai dai ƙungiyar ta Italiya ba ta da niyyar sayar da matashin mai shekaru 24 daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brazil a watan Janairu. Ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ba ta sadu da ba akan dan wasan Ingila mai shekara 23 da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Conor Gallagher. A nata ɓangaren, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta bayyana cewa a shirye take ta amince da dan wasanta na gaba ya bar ƙungiyar. To da waɗannan labarai ne muka kawo ƙarshen labaran da muke ɗauke da su a cikin filin namu. Sai dai tun da farko kun ji cewar gwamnatin Najeriya ta bayar da umarnin mayar da hedikwatar hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa PAN daga Abuja zuwa jihar Lagos. Kotun koli ta tabbatar da nasarar gwamnan Inuwa Yahaya na jam'iyyar APC a matsayin gwamnan jihar Gombe. A ɓangaren labaran ƙetare ko kun cewar Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaida Amurka cewa bai amince da kafa a ƙasar Falasɗinawa ba. A ɓangaren labaran wasanni kuwa kun cewar Steven Gerrard ya sanya hannu a yarjejeniyar ci gaba da jan ragamar ƙungiyar Al-Ettifaq ta Saudiya. To da haka ne kuma zan yi ban kwanar ku a cikin filin a madadin dukkanin yan uwa abokan aiki da suka tallafa wajen ganin dukkanin labaran sun zo muku, musamman ma jami'an da suka kula da na'urar sauti. Ni Yahaya Hassan iya take cewa mu kasance lafiya.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayar da umarnin mayar da shalkwatar hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya daga birnin Abuja zuwa jihar Legas. Kotun Ƙoli ta tabbatar da nasarar gwamnan Inuwa Yahaya na jam'iyyar APC a matsayin gwamnan jihar Gombe. A ɓangaren labaran ƙetare, za ku yi cewar Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaida Amurka cewa bai amince da kafa ƙasar Falastinawa ba. A ɓangaren labaran wasanni kuwa, za ku yi cewar Steven Gerrard ya sanya hannu a yarjejeniyar ci gaba da jan ragamar ƙungiyar Al-Ittifaq ta Saudiya.